بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا عاديتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
فصل في تفضيله بالمحبة والخلة.
Wannan fasalin yana magana ne a cikin fifikon Annabi alaihi salam ko fifita shi da aka yi bil mahabbati da soyayya, wal khullati da badaɗantaka. Shi wannan fasalin akan wannan zai irin falalar da Allah ya yi wa Annabi alaihi salam da soyayya da badaɗantaka.
جاءت بذلك الآثار
Sahihatu, hadisai ingantattu sun zo akan wannan. Ala alsinatil muslimina bi habibillahi, kuma an keɓance shi a bisa harshen musulmi suna kiransa habibullahi. Shine harshen musulmi haka suke fara, za su faɗa Annabi alaihi salam sai su ce habibullahi sallallahu alaihi wasallam.
واختص على ألسنة المسلمين
Bi habibillahi shine an keɓance shi a harshen musulmi da ambatan habibullahi ake ce masa sallallahu alaihi wasallam.
أخبرنا أبو القاسم.
Akhbarana Abul Qasimi, in aka ce akhbarana sai dai zama Abul Qasimi, mun ba Abul Qasimi labari, amma akhbarana Abul Qasim to shi ba mu labari. Ibnu Ibrahima al-Khadibu wa gairuhu da waninsa, binta Ahmada da kuma Karimata yar Ahmada.
حدثنا أبو الهيثم.
Abul Haisam ya zantar da mu.
حدثنا حسين بن
Muhammad al-Hafizu, Hussein bin Muhammad al-Hafizu ya zantar da mu sama'an alaiha ma sama'an ya ji da gare shi.
حدثنا
Qadi Abul Walidi, Alqadi Abul Walidi ya zantar da mu.
حدثنا عبد بن أحمد.
Abdu dan Ahmad ya zantar da mu.
حدثنا أبو الهيثم.
Abul Haisam ya zantar da mu.
حدثنا أبو عبد الله محمد بن
Yusuf Abu Abdullahi Muhammad dan Yusuf ya zantar da mu.
حدثنا محمد بن إسماعيل.
Muhammad ibn Isma'il ya zantar da mu.
حدثنا عبد الله بن محمد.
Abdullahi ibn Muhammadin ya zantar da mu.
حدثنا أبو عامر.
Abu Amirin ya zantar da mu.
حدثنا فليح.
Fulayhu ya zantar da mu.
حدثنا
Haddasana Abu Nadari ko Abu Nadari ya zantar da mu. An Busir bin Sa'id, shi ka karɓar ga Busir ɗan Sa'id, shi ka karɓar daga Abi Sa'idin Allahu alaihi wasallama, daga Annabi mai tsira da amincin Allah.
عن أبي سعيد. عن النبي صلى أنه قال:
Annabi mai tsira da amincin Allah ya ce:
لو كنت
Fizan khalilan gaira rabbi, da zan riƙe wani maso wato badaɗi ba mahalicci na ba, lattakattu Ababakar, to da na zaɓi da na riƙe sai na Abubakar, shi zan riƙa in ce shine khalili.
وفي حديث آخر:
Wani hadisin kuma ƙara san zancen sahibukum Khalilullahi, sai dai shi abokin naku yana nufin Annabi alaihi salam Khalilullahi, shi badaɗin Ubangiji ne, haka ba zai riƙe wani khalilu ba.
ومن طريق عبد الله بن مسعود.
Kuma tafarkin Abdullahi dan Mas'ud a wutar bayar haza Allahu sahibakum khalila.
وقد
A cewar waya dan Mas'udu, Annabi chai alaihi salam kadita kaza Allahu sahibakum khalila, Allah ya riƙe dan uwan naku ko abokin naku, Allah ya riƙe shi badadi.
وعن ابن عباس
An karɓo daga Allah dan Abbas, Allah ya kare da a gare su, ya ce:
جلس ناس أصحاب النبي صلى
min ashabi sallallahu alaihi wasallam yantazirunahu, Mutane daga cikin sabon Annabi alaihi salam sun zauna suna sauraron fitowarsa.
قال:
Abdullahi dan Abbas ya ce sai Annabi alaihi salam ya fito.
فخرج إذا دنا إذا دنا منهم
Minhum sami'ahum yatazakaruna.
يتذكر.
Da ya zo kusa da su sai ji su yi tazakaruna, suna ta tattaunawa, wani yana faɗa nasa rayuwa yana faɗa.
وسمع حديثهم.
Sai ji zancensu.
فقال:
Ba a duhun shashensu ya ce ajaban, abin mamaki.
إن الله إبراهيم من
Min khalqihi khalila, hakika Ubangiji ya riƙi Annabi Ibrahim alayhi salam min khalqihi, daga cikin halittarsa, khalilan badadi.
وقال آخر:
Ɗaya kuma daga cikin sahabban sai ya ce ma za bi a ajaba min kalamillahi Musa, to me ya fi mamaki daga zancen da Ubangiji ya zamanin Musa?
ماذا أعجب
Kallamahu Allahu takaliman, Allah ya yi zance da shi zance.
وقال آخر:
Wani kuma a cikinsu sai ya ce kalimatullahi wa ruhuhu, ya shi kuma Isa kalimatullahi wa ruhuhu, shi kuma kirma da Allah ya bashi kalimatun wa ruhun minhu, shi ma darajar da aka bashi kenan.
فعيسى وقال آخر:
Wani kuma daga cikin sahabbai sai ya ce
آدم
Adamu istafahu Allah, Adamu kuma Allah ya zaɓe shi.
وخرج عليهم.
Fasallama, sai Annabi mai tsira da mace bayan ya gama jin maganganun sai ya fito fili, sai gan shi sai ya musu sallama.
وقال:
Sai ya ce alaihi salatu wassalam
سمعت كلامكم وعجبكم.
wa ajabakum, na ji zancen ku kuma na ji mamakin da kuke ta yi.
أن الله تعالى اتخذ
Ibrahim khalila, hakika Ubangiji ya riƙe Annabi Ibrahim alaihi salam khalilan badadi.
وهو
Wa huwa kazalika, haka abun yake.
وموسى
Najiyullahi, Annabi Musa kuma abu mai abokin ganawar Ubangiji ne.
وهو كذلك.
Wa huwa kazalik, abun haka yake.
وعيسى روح الله، روح الله.
To je.
Akwai gyara ko?
Eh, shine sakada ce da yawa.
Ala wa ana.
Eh, muje.
وعيسى روح الله.
Isa ruhullahi ne wa kalimatuhu. Bismillah.
وهو كذلك.
Wa huwa kazalika, haka al'amarin yake.
وآدم اصطفاه الله.
Adamu kuma Allah ya zaɓe shi.
وهو كذلك.
Abin alhaka yake.
أنا وأنا
Habibullahi wala fahara, sai ce ni kuma Habibullahi ne wala fahara, ba abu ba to ba alfahari ba ne.
أنا حامل
Liwa'i alhamdu yawmal qiyama, ni ne mai riƙe da tutar alhamdu, liwa'ul hamdu, tutar nan ta godiya, yawmal qiyamati, ranar alqiyama.
ولا فخر.
Wala fakara, babu ba alfahari.
وأنا أول
Wani shafi'in wa awwalu mushaffa'in, ni ne farkon mai ceto kuma farkon wanda za a bawa ceto.
ولا فخر.
Babu alfahari a cikin wannan.
وأنا أول
Man yuharriku halaqal jannati, ni ne wanda zai fara girgiza munduwar ƙofa aljanna, wannan abin. Fa yaftahu Allahu li faydukilniha, sai ya shigar da ni cikin ma'i fuqara'ul mu'minina, tare da ni kuma wato talakawan muminai.
ومعي ولا
Wala fahara, ba mamaki ko babu alfahari a cikin wannan.
وأنا أكرم
Awwalina wal akhirina wala fakhara, ni ne na farko, mafi darajar na farko da na ƙarshe, wala fakhara, babu alfahari a ciki. Sai dai wannan an tashi nan gari sai an yi gyara a wannan, ya cire abubuwa. Wancan makon ma akwai wuraren da ya ciccire babu, ana samun irin wannan. Wannan da na bugun zamani ne, akwai abin da suka ciccire a ciki. Ya cire abu uku a nan, a can ma ya cire wa'yansu. Za a samu a yi gyara a kai.
وفي حديث أبي هريرة.
Ya zo a cikin hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu.
من قول الله تعالى
Sai daga faɗar Allah maɗaukin sarki ga annabi mai tsira da amincin Allah, takattuka kalilan, ni na riƙe ka ba daɗi.
إني فهو مكتوب
Fit taurati, a rubuce shi a Taura.
حسب حبيب
Eh, as Habibur Rahman. To wannan as din to sai masu tahqiqi. Kalma haka take kurin, ba ta da ma'ana. Kuma da a cikin nusak din haka aka gani, alƙalin yayi ba a san me yake nufi ba. Sai ce da shi dabba. Kare kamar da zaka zo ka sa kyaure irin sakatan nan ka kare, to sai a bata haka bayan da zaka ka taba masa, kawai an ganta a ciki, a cikin nusak din duk an ga wannan rubutun haka yake kawai, sai dai ka wuce shi. Amce ce Habibur Rahman. A taura an rubuta Annabi alaihi shine Habibur Rahman ne, wato a masoyin Ubangiji Ar-Rahman.
قال القاضي أبو الفضل.
Alƙali Abul Fadil, alƙali iyar kenan, wa faqahu Allah, Allah ya masa gam da katar.
اختلف في
Tafsirin khullati, an yi saɓani a cikin fassarar khulla, badaɗantaka.
وأصل
Ishtiƙaƙi da kuma asalin ishtiƙaƙinta, sai daga ina ka ciro ta. Saboda ita shi larabci lugatar ishtiƙaƙ ne, luga ce ta ishtiƙaƙi ake ciro abu. Kuma wani ishtiƙaƙin shi ne lamun cewa larabci zai ci gaba ila mulki a mace. Wato kullum akwai ishtiƙaƙi, wato sake zubin larabcin yake gyara shi, ya kuma sake toho da shi, ya sake da shi da ƙuruciya. Shi istiƙaƙi haka yake. Yana daga cikin istiƙaƙi na luga da kuma istiƙaƙi na ulama tasrif. Suna ulama tasrif shine wanda ake cewa daga masdar ake cira, kamar ka ce addarbu, addarbu kaga duka kenan. To a ciki zaka ciro daraba, ya doka, ya diribu yana doka, idrib doki, daribun mai duka, madrubun wanda aka doka, midrab abun duka, darraba, tadarraba, daraba. To duk irin wayannan daga kalma guda ɗaya shine ishtiqaqi. Amma na masu tasrifi, na masu fiqhul lugha kuma at-taqallubatu sit, wanda ake juya kalma guda shida, kowace kuma daga asalinta an ka ɗauko ta, in tana kunshe da wayannan kalmomin ko ina ta shiga ta fita, wannan ma'ana take bayarwa. Yanzu misali ka ɗauki kamar ƙala, kaga kalma ce mai harafi uku, ƙafun da wawun da lamun. To za ka iya juya ta daga ƙawala, ka iya wa ƙala, laƙawa, haka irin wayannan duka ta duk inda ka juya ta za ta ba da ma'ana kuma. Amma in ta zaga ta zagayo, magana ce ta har wato motsi da ƙarfi, kowanne sai ya koma wannan. Saboda haka Balarabe duk abin da ya shigo sabo, ko daga wace al'umma yake ko menene, za su kalle shi, me ya amfaninsa, me ya kamanninsa, to sai su sa masa suna wanda ya dace da wannan. Mafiya duk lokacin da kalma ta zo da jimun da nunun, to tana nuna abin a rufe yake. To shi sa ake cewa da ƙwanƙwamai aka ce da su jinnu, to jimun da nunun. Yaron da yake cikin mahaifiyarsa ta yi ake ce janin, ba a ganinsa, in dare ya duhu akan ce jannan lailu. Wanda hankalinsa irfe sai a ce da shi majnun. So shi larabci wannan istiqaqi ne, larabci yana da irin wayannan abubuwan. In ya aka zo da kalmomi masu kaza da kaza da kaza, in dai ya haɗu wayannan, kaga a ƙausu, ƙafun, wawan, sinun ko ƙawasa, daga ya ka samu ƙausu, baka da ake harbi da shi, sai wa ƙasa, sawaƙa, haka shi ma suka tarwa shi gida shida. To shi ma duk abin da wannan ya ƙunsa, wannan ya ƙunsa, duk abin da ka sani sai ya shiga cikin wannan. To shine istiqaqi, shine ce kalmar hulla ya asalin istiqaqin ta yake.
وقيل الخليل
Almunqadi ila Allah shine alkhalil, shine almunqadi wanda yana kai yana kai rabu da kowa ya koma ga Allah.
الذي ليس في
Ilaihi ilaihi, wanda wato babu a cikin yankewar da zuwa ga Allah.
Wa mahabbatihi, da ƙaunar Allah, lahu ihtilal, a samu wani gibi babu. To shine khalil.
وقيل الخليل
Al-mukhtas, wata faɗa aka ce khalil ma'anarsa al-mukhtas.
واختار
Hadha al-qawla ghairu wahidin, wannan maganar cewa al-mukhtas, wato sama da mutum ɗaya a malamai sun zaɓi wannan.
وقال بعضهم
Wasu sashen malamai kuma ya ce hullati, asalin hulla istisfa'u shine tacewa, a zaɓi abu tatacce.
أصل وسمي إبراهيم خليل الله.
An ambaci Annabi Ibrahim alayhi salamu khalilullahi, wato wadadin Ubangiji, annahu yuwali fihi wa yu'adi fihi, yana jibintar lamari saboda Allah ko yana gaba saboda Allah.
وخلة
Allahi lahu, shi kuma Ubangiji, hullar Ubangiji ga Annabi Ibrahim alayhi salamu shine nasruhu, taimakonsa, wa ja'aluhu imama liman ba'dahu, da kuma sanya shi ya zama jagora ga wanda za su zo a bayansa.
وقيل
Wata faɗa aka ce alkhalilu asaluhu alfaqiru, asalinsa shine alfaqiru, almuhtaji, mabukaci, almunqadi, wanda ya yanke wa komai, ya zama na wannan abin da yake so ya tattara hankalinsa gare shi.
المحتاج مأخوذ من الخالة.
Min alkhallata, an ciro ta daga khalla. Wannan ya yi amfani da ita kalmar talaucin da buƙata. Zuhairu ibn Abi Sulma, akwai baitin da ya zo da shi da kalmar khalil, amma ba yana nufin ba daɗi, wato mabukaci kenan.
وهي الحاجة.
Wahiyar hajatu, ita ce buƙata.
وسمي بها إبراهيم لأنه
An ambaci ne Ibrahim alaihi da ita
كسر حاجته
ko ala rabbihi, domin shi ya takaita bukatarsa a gurin mahalicinsa kadai. Alaihi bihammihi, ya kuma yanke wato himmarsa da komai, ya yanke ta, ya tsaye da ita kan Allah maɗaukakin sarki.
ولم يسأله قبل
Ƙibala gairihi, bai sanya fuskarsa da komai nasa ba ƙibala gairihi, katarnan wani Allah, ba ruwansa.
إذ جاءه
Ko Jibrilu, domin mala'ika Jibrilu ya zo gurinsa filman janiki, yana cikan majajjawa, yurma bihi fin nari, lokacin da muruzu aka haɗa wuta, ko tsuntsu zai gota ta sama sai ya faɗi ya ƙone.
في من
To ba za a iya zuwa a sa mutum ba, sai a sa shi a majajjawa a kaɗa tar, sai ta jefa shi a ciki. To aka sa shi aka kaɗa za a harba. Faƙala alaka haja, sai Jibril ya ce kana da buƙata? Kala amma ilaika fala, inda gurinka ne ba na da buƙata. Ga wutar ina kallo za a jefa shi. Jibril kana da buƙata? A bani da ita. Shine khalila, a gurin Allah kadai nake buƙata. Kuma a nan gurin ba wai yana nufin Allah ya kare shi ba fa, dan kawai wani ya ɗauki haka yake nufi. A'a, ni nasa ne, in ya so ya kare ni, in ya so ya ƙone ni, shikenan, ko shi na dogara da shi. In ya ce gurinsa nake so ya kare ni, ai ya zama biki suke da Allah. Ya bi shi kuma sai ya rama masa, ba ruwan bawa ne shi, ba zai wannan ba. Ya bawa ne, ba ruwansa da cewa ko ya kare shi ko ya kare shi, ya miƙa wayansa gare shi kura. To shine khalilu kenan. An ji shi kan Jibril ya ce wannan ya fi ni tasdiki, ya fi ni miƙa wuya. Kai ma ilaika fala. Shine a farkon wanda ya fara faɗar hasbi Allah wa ni'mal wakil. Haka ya ce hasbi Allah, ni Allah ya ishe ni, wa ni'mal wakil, ma dalla da abin dogaro tun da Allah ne. Eh.
وقال أبو بكر
Bin Furaki, Abubakar dan Furaki ya ce
الخلة
safa'ul mawaddati. Ya aka ce alkhulla shine safa'ul mawadda, tatacciyar soyayya, Allati tujibul iktisasa, wadda take wajabta keɓantuwa, bi takhallulil asrari, da ratsawa sirrai, wato sai ta nuna masa sirrai sirrai iri iri wanda wani ba zai iya ganin irin sa ba.
الاختصاص.
Shine safa'ul mawadda. In akwai ta sai ta bashi abin asraru da abubuwan da Ubangiji da wani ba zai iya gani ba.
Wasashen malamai kuma ya wuce asalin hulla almahabbatu shine soyayya,
أصل الخلة المحبة ومعناها الإسعاف
al-is'afu ma'anarsa shine al-is'af, taimako.
وإنقاذ
A ita ce first aid yanzu da ake faɗa. Duk irin motocin nan da suke yankan marasa lafiya da waye a ƙasashen Laraba ga is'afu ake sa gudunmawa nan da nan abu na tasowa za a karɓa a warware ce ma'anan hulla ke nan. Wal ildafu da kuma tausasawa, wata rafi'u da ɗaukakawa, wata shafi'u da kuma karɓar wato shafi,
والإضافة والتقريب والتشريع. وقد بين ذلك في كتاب،
a karɓi shafinka da abin da kake so a yi a yi shine tashfi.
وقد بين ذلك في كتابه
Kitabihi ta'ala, Ubangiji maɗaukin sarki ya bayyana wannan a cikin littafinsa maɗaukaki da faɗarsa, sil yahudu wan nasara abna'ullahi wa ahibba'uhu wal falima yu'azzibukum bi dhunubikum.
بقوله: وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء
Eh,
فأوجب للمحبوب ألا يؤاخذ.
to kaza bi Allah yu'akhadha bi dhunubihi, ya wajabta cewa shi mahabub wanda ake so ba a kama shi da zunubinsa, inda ya habibu ne ba a kama shi da zunubinsa. In yayi shi kenan.
قال هذا
Wato annabi alaihi wanda suke tare da shi ma ya ake da su, da suka bar yaƙi suka bar ƙofa ta buɗe a Uhudu, sai Allah ya ce wa laqad afa ankum, za a yafe muku. Eh, da aka zo maganar kula da kusantar iyali a cikin Ramadan da ba a yi ai, sai ce alim Allahu annakum taktanuna anfasakum ko fataba alaikum sana wa afa ankum to fal ana bashiruhunna. To shine soyayya.
قال هذا والخلة أقوى من الأمور،
Kullatu a qawaminan nubuwati, sai ce ita kulla ita ce tafi annabta ƙarfi.
لأن النبوة قد تكون العداوة،
Takunu fi hal adawatu, adawa takan shiga,
كما قال تعالى: إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم
kamar yadda maɗaukakin sarki ya ce min aduwar lakum fazaruhum. Eh, shine a ƙayata.
فاحذروهم الآية. ولا يصح أن تكون عداوة
Ma'a kullatin, bai inganta ba a ce adawa gaba ta zama tare da hulla badaɗantaka.
فإذا تسمية إبراهيم عليهما
Fa'izan tasmit Ibrahim wa Muhammadun alaihi wassalamu bil hullati, dan haka ambatan Annabi Ibrahim alaihi salam da Annabi Muhammadu alaihi salam bil hullati da badaɗantaka, imma bin qida ihima ila Allah, imma saboda ya nakasu da suke ga Allah, suka yanke wa duk wani abin halitta suka kama Allah.
بالخلة ما الله. ووقت فوائجه
Wa ijihima alaihi, da kuma tsaye da bukatunsu ga baki ɗaya a gurin Allah. Wal inqida amman duna, kuma suka yanke wa duk wanda ba shi ba.
والإلاء والإراب
Wal idrabi anil wasa'il, da kuma jefar da wasiɗa, jefe ɗaya can sun ba su da wata wasiɗa daga su sai Allah kula. Wal asbabu, suka ajiye sababi sanadi da ake kamawa a san duk suka rabu da shi.
والأسباب أو لزيادة اختصاص
Li ziyadatil iktisas minhu ta'ala lahuma, ko kuma da ƙari na keɓance-keɓance da Allah yi musu alaihi masallatu wassalam.
إيه
Wa khafi ilɗafihi da kuma girman wato tausasawarsa
وخفي الألفاظ عندهما
tare da su a gurinsu.
وما خلل وائلهما
Kuma halala bawaɗinahuma min asrari ilahiyatihi, da abin da ya shigi baɗininsu na asrari na Ubangiji suna da shi.
في حالة
Wa makanuni guyubihi, da kuma rufaffen abin da yake na gaibinsa da kuma ma'arifarsa.
وكنون ومعرفته أو لاستفاء
Listisfa'ihi lahuma, ko kuma zaɓarsu da itace su.
واستصفاء
Qulubihima amman siwahu, da kuma tace zukatansu amman siwahu ga ran abin da ya wani ci Allah.
النص لم
Yukhalilahuma hubbun li ghairihi, har soyayya wani ba ta iya ratsa ta shige su ba.
ولهذا
Qala ba'dhum, saboda haka shashin su ice
قال بعضهم الخليل من لا
yattasiu qalbuhu li siwa, ma'anar khalili kenan wanda zuciyarsa ba ta buɗuwa ga waninsa, ya cire ba inda za a samu wata mashiga.
وهو عندهم
Ma'ana qaulihi ta sallallahu alaihi wasallama, wannan a gurinsu shine ma'anar faɗarsa mai tsira da amincin Allah,
ولو كنت
muttakhizan khalila akatsu ababakarin khalila lakin ukhuwatul islam, shine ma'anar wannan. Da ana roƙon wani da badaɗi to da na riƙe Abubakar, sai dai yan uwantaka ta musulunci.
واختلف العلماء
Arbabul qulubi, malamai ma arbabul qulubi wanda masana harkar zuciya sun yi saɓani, arfa'u, wanne ne mafi ɗaukaka, darajatul hullati au darajatul mahabbati, darajar badaɗantaka ko darajar soyayya.
أيهما درجات المحبة؟ فجعلهما
Duhun sawa'an, bayan su shashen na malamai sun sanya su duk ɗaya ne, abu guda ɗaya ne kawai.
فلا يكون
Habibu illa khalila, habibu ba zai zama sai khalil ba daɗi, walal khalilu illa habiba, ko ba za a samu ba daɗi ba sai kuma masoyi.
لكنه خص إبراهيم
Bil khullati wa Muhammadan bil mahabbati alaihi assalam. Allah ya keɓanci Annabi Ibrahim alaihi salam da hulla, ya keɓanci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil mahabbati da soyayya.
وبعضهم قال
Wasu shashen malaman suka ce darajatul khullati arfa'u, darajar badaɗantaka ita ce mafi ɗaukaka.
واحتج
Walihi ya kafa hujja da faɗarsa mai tsira da amincin Allah, takizan khalilan gaira rabbi azza wa jalla, da zan riƙi wani ba ubangiji na ba, wato ba daɗi, to da na riƙi wani.
لو كنت
Falam yattakhizhu, amma bai riƙe shi ba.
وقد أطلق المحبة
Bi mata wa bunaiha wa usamata wa gairihim. To ka gana sai ce wancan ya ce ba hulla, wanda ya kafa dalili cewa hulla ta fi habi, ta fi muhabba, ya ce wancan babu wanda zai riƙa wanda shi, amma muhabba sai shi yana son Fadima, yana son ‘ya'yanta Hassan da Hussein, yana son Usama. To anan sai ce to kaga bai ce sai Allah kaɗai ba, ya ce a gurinsa wannan hulla ita ce sama da muhabba.
وأكثرهم جعل
Muhabbata arfa'u min al-hullati, ma mafi yawan malamai sun sanya mahabba soyayya ta zama arfa'a min al-hullati, ta zama ita ce mafi ɗaukaka daga hulla badadantaka.
لأن درجة الحبيب نبينا أرفع من درجات
Min darajatul khalil Ibrahim, domin darajar habibul al-habib, habibu shine nabi na sallallahu alaihi wasallam, arfa'u min darajatul khalil Ibrahim, ita ce mafi ɗaukaka daga darajar badadi Ibrahim.
وأصل المحبة الميل إلى
Asalin muhabba wato karkata ila ma yuwafiqul muhibba, zuwa abin da ya daidai da masoyi, shine shi muhabba.
ولكن هذا في
Fi haƙƙi man yasihul mailu minhu, amma wannan yana cikin haƙƙin wanda ya inganta a ce ya karkata ɗin, wal intifa'u bil wafiqi, da kuma amfana da dacewar da aka yi, a ce ya karkata zuwa abin da wannan yake so. Wannan ana magana da kan haƙƙin mutum.
وهي درجة
Ita ce makhluki, ita ce daraja abin halitta.
أما الخالق
Amma al-khaliqu fa munazzahun anil agrad, amma mahalici ya tsarkaka buran buri.
ومحبته
Da abdihi, soyayyarsa da bawansa, tamkinuhu, wato makana masa, min sa'adatihi, daga arzikinsa, sai ya buɗa masa ya bashi abu mai ƙarfi na sa'ada, wa ismatahu, da kuma kare shi, wa tawfiqahu, da yi masa gamdakatar, ata asbabil qurbi, da kuma tsara masa sababban abin da zai ta samu kusaci,
وتهيئ وإفادة
turhamatihi alai, da kuma kwarara rahamarsa gare shi, wa quswaha, da mafi wa ƙarshen ta, a kashi har ta ƙarshe.
وقصوى كشف الحجب.
Wa kashfil hujubi an qalbihi, a kuma cire wa zuciyarsa shamaki, hatta ya rahu bi qalbihi, har ya ga Allah a zuciyarsa. Wa yanzuru ilayhi bi basiratihi, ya kuma ya duba gare shi da basirarsa.
فيكون كما قال في
Fil hadisi, sai ya zama kamar yadda ya faɗa a cikin hadisi: ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi. In na so shi sai in zama jinsa wanda yake ji da shi, yubsiru bihi, da kuma ganin da yake gani da shi, wallazi yantiqu bihi, kuma harshen da yake furci da shi.
وبصره الذي ولسانه
Yace shine abin da ake nufi a haƙƙin Allah.
ولا ينبغي أن يفهم من هذا سوى تجرد
Tajarrudi lillahi wal inqida'i ila Allah wal iradi an ghairi Allah. Yace bai kamata a ce a fahimta ba daga wannan abin da aka ce mahabba da kulla, a fahimci sai wa tajarrudi lillahi, abin da ba yanaka da yanke komai sai Allah ba, wal inqida'i ila Allah, da kuma yanke al'amari a koma ga Allah, wal iradi an ghairi Allah, da kuma kauda kai ga baran wani Allah, wasa fa'il qalbi lillahi, da tsarkake zuciya ga Allah, lasil harakati lillahi, da kuma tsarkake motsi da Allah. Duk abin da za a yi kawai na Allah ne.
كما قالت
Aisha radiyallahu anha, kamar da Nana Aisha Allah kare da a gare ta tace: kana khuluquhul qur'ana, birdahu yarda wa bi sakadihi yaskhadu.
كان خلقه
Shine sallah sai ce khuluquhul qur'an, ɗabi'unsa gaba ɗaya qur'ani da ƙawahon sai ke tafiya. Birdahu yarda, da yardar qur'ani yake yadda, da fushin qur'ani yake fushi. To da haka shi komai ya zama na Allah ne kenan. Sallama kaga in ka dube shi a cikin gidansa da iyalinsa nan, za ka ga yadda idan nan daga za ka gane khuluquhul qur'an, tunda Allah ya ce ashiruhunna bil ma'rufi, kaga yadda ya dinga musu simar wannan, si wannan, si wannan, si wannan, duk ya haɗe, ya haƙuri, yana ta bin su a hankali, yana ta tarbiyyanta su, saboda ɗabi'arsa ƙur'ani ce alaihi salam, komai saboda Allah yake.
ومن هذا بعضهم
Ga shi kuma lokaci ya ja ko? To, wa min haza abbara ba'dhum an al-kullati bi qawlihi, daga wannan ne shashin su yayi ta'abiri, ya bayani akan hulla da faɗarsa baituka biyu: qad takallata maslakar ruhi minni minni wa bi za sumiyal khalilu khalila, fa idza ma nadaktu kunta hadisi, wa idza ma sakattu kunta galila. Haka wani ya ce qad takallata maslakar ruhi minni, ka raratsa ka shiga tafarkin, duk tafarkun raina wa ka shige, ba inda baka kutsa ka shiga ba. Yace wa bi za su miyal khalilu khalila, saboda wannan ne ake ambatan khalilu khalilu, wato ƙaunar ta shiga dukkan hanyoyi na rai, ta shiga ta ratsa ta ciki, ba inda ta bar gibi. Fa iza ma na daktu, in na yi furci kwanta hadisi, ko me zan faɗa kawai zancen ka zan yi. Wa iza ma sakattu, in ka gane shiru, kwantal galila, ƙaunar ka ce take ta ƙona zuciyata. To shine khalil, wanda ya kai wannan matsayin shine khalilu. In zai magana zancen masoyin, in ya shiru shirin akan masoyin yake, babu wata kafa ko mun kankantata da wani abu zai shiga.
فإذا مزية
Fa'izan maziyatul kullati, wato darajar badaɗantaka, wa khususiyatul mahabbati, da kuma keɓantan nan ta soyayya, hasilatul linabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ta tabbata ga annabi mai tsira da amincin Allah. Dallat alaihi al-asaru sahihatu al-muntashira, domin abin da hadisai ingantattu wanda suka yadu, mutalaqatu bil qabul min al-ummati, wanda al'umma suka karɓe ta, ta samu kabuli gurin al'ummar musulmi.
وكفى
Bi qaulihi ta'ala, ya isa shaida faɗar madaukakin sarki: kuntum tuhibbuna Allah to fattabi'uni, indai kuna son Allah to ku bi ni. Al-ayata.
حكى أهل التفسير
Hal tafsiri, ma'abota tafsiri sun hakaito hila ayata lamma nazalat, wannan aya yayin da ta sauka, qalal kuffaru, sai kafirai suka ce Muhammadun an nattakhizahu hanana kamar takazatin nasara Isa ibn Maryam.
ما يريد
Yana so mu riƙe shi wato abun soyayya, mu ja shi a jika, mu tausasa masa kamar yadda nasara suka riƙe Isa ɗan Maryam. Anzalallahu gaizan lahum wa ragaman ala maqalatihim hazihi al-aya. Sai Ubangiji ya saukar da gaizan lahum, wato fushi, ragaman ala maqalatihim da kuma turmuza hanci akan magana da suka faɗa. Allah ya saukar da wannan ayar qul adi'ullah war rasula, qul adi'ullah war rasula. Ba su ji daɗin wannan ba. Eh, tunda kawai adi'ullah war rasula, ku bi Allah ku bi manzansa. Bi amrihim bi da'atihi wa qaranaha bi da'atihi. Allah ya ƙara masa ɗaukaka ta hanyar umartar su da su yi masa biyayya, sannan kuma ya gwama su wato soye biyayyar tasa da ta Allah. Wa'adahum ala tawalli anhu, sannan Allah ya yi musu narko idan suka bijire masa alaihi salamu bi qaulihi ta'ala, da faɗarsa maɗaukaki, fa inna Allah la yuhibbul kafirina. Eh, sun ce kuna bijire masa, Allah ce duk sun zama kafirai. Kai bin Furakin an ba ajil mutakallimina, Abubakar bin Furaki ya ciro daga shashen malaman tauhidi kalaman zance bi bainar mahabbati wal khullati, cikin bambancin da yake tsakanin muhabba soyayya wal khullati da badadantaka. Jumlatu isharatihi, jumla ishararsa za ta yi tsawo ila tafdili maqamil muhabbati ala khullati, zuwa fifita matsayin nan na soyayya akan matsayin badadantaka. Harfan lama ba'adahu, mu za mu ambaci dan wani gefe wani kankane ya hadi ila ma ba'adahu, zai shirye da mu zuwa abin da yake bayansa. Daga cikin wannan akwai faɗarsu yasilu bil wasidati, shi Khalil yana saduwa ne da masoyin wato bil wasidati da wasida. Daga faɗarsa maɗaukaki, nuri Ibrahim malakuta samawati wal ardi, kaga shine bi wasida, an nuna masa malakuta samawati wal ardi. Wal habibu yasilu ilaihi bihi, shi kuma yasilu ilaihi bihi, shi ba wasida kawai ke saduwa da shi. Qaba qausaina aw adna ya sallama.
Salatu wassalamu alaikum.
Wata aka ce alkhalilu allazi takunu maghfiratuhu fi haddi damai. Eh, shi khalili shine wanda gafararsa tana cikin kwaɗayi, so yana son a yi. Min qawlihi wallazi adma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin, ita ce maganar khalilu. Wal habibu allazi maghfiratuhu fi haddil yaqini, wanda shi magafirarsa tana kan yaqini. Min qawlihi fira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Eh,
Ya Rasul.
Al-ayata. Wal khalilu, shi kuma khalilu qala la tukhzini yawma yub'asuna, kakkato kunyata ni ran zaka tashi kiyama. Wal habibu qilahu yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya.
Alfu alfu salatin, alfu alfu salatin alaikum. Allahu akbar, Allahu akbar.
Kuma ba shi ɗin wallazina amanu ma'ahu hasu fabutu da abil bisharati
قبل السؤال.
Kaula su'ali, an fara masa da albishir kafin ya roƙa.
والخليل قال في المهنة
Fil mihinati hasbiyallahu, shi khalila a cikin mihina masa'i da ya same shi shi hasbiyallahu.
والحبيب
Wal habibu qila lahu ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu.
حسبك الله.
Ba shi ya faɗa hasbukallahu, Allah ya ishe ka shikenan.
والخليل
Khalilu qala ya ce waje alli lisana sidiqin fil akhirina, ya roƙa ka sanya mun harshe na gaskiya a mutanen ƙarshe. Wal habibu qila, shi kuma habibu qila aka ce da shi warafa ana laka zikiraka, Uide bila su'ali, an bashi ba tare da ya roƙa ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wal khalil, shi kuma khalilu qala wa janubni wa baniya an na'budal asnama, ka nesanta ni da zuri'ata ga kan bauta gunki.
قال
Shi kuma alhabibu qila lahu, aka ce li yuzhiba ankum rijsa ahlal bait wa yudahhirakum tadhira.
إنما يريد الله وفيما ذكرنا
Na tambihun ala maqsad ashabil maqali, ya cin abin da muka faɗa akwai faɗakarwa ala maqsad ashabil maqali min tafdidil maqamati wal ahwali, wato manufan nan ta ashabul maqali wanda suke magana akan tafdidil maqamati wal ahwal, fifita makamai da halaye. Wannan wajen malamai zaman kansa yake maqamat da kuma ahwal. Ba shine wannan yake madarij saliki na ba ila maula azza sha'anuhu, shine madarij saliki na baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. In ka ɗauki iyyaka na'budu da iyyaka nasta'inu makamai ne daki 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 daki, wannan ka hau wannan kafar bene, ka hau wannan, ka hau wannan, har ka kai inda ake so. Dan kawai ta ce iyyaka na'budu iyyaka nasta'inu, Allah kallon sa yake, yana kallon zuciyar da gaske ne kowa da gaske ne, manazil ne. Iyyaka na'budu sai kalli zuciyarka, akwai abu biyar a ciki yana kallo, yana kallon zuciyar da gaske kake yi. Akwai abin da ya wajabta mata sai ta kudire, ka kudire. Akwai wanda ya haramta mata kudire, ka ta kudire, ka haramta wannan. Akwai abin da yake makaruhi kar ta kudire, ka ɗauke shi makaruhi. Akwai abin da yake ja'izi ka kudire, ka kudire. Akwai abin da yake musabi ka kudire, ka kudire. Sai ya kalle ta. Sannan ka ce iyaka na abu, sai ya kalli kunnanka. Jin akwai hukunci biyar, akwai na wajibi, akwai na haramun, akwai mustahabi, akwai makaruhi, akwai halali. Sannan gani akwai na wajibi, akwai na haramun, akwai mustahabi, akwai halali, akwai kuma makaruhi. Sannan hanci shakar yana da wannan, harshe ɗanɗanansa yana da wannan biyar ɗin, furcin yana da biyar ɗin, shi harshe hukunci 10 ne da shi. Hannu yana da wa'annan hukunce-hukuncen, al'aura farji yana da wannan hukunce-hukuncen, abinda za ka cika zuba a cikinka na abinci yana da wannan, inda za ka taka da ƙafarka ka je yana da wannan, inda za ka hau abin hawa ka je, ita ma ƙafa tana da hukunci 10. Kana cewa iyaka na abu sai ka leka a wannan kaf, ƙarya kake koko da gaske kake? Maƙamati ne. Shi sa nan malam kawai magana yi akan arife, maganganu ne masu sami tabiri da maƙamati wal ahwali. Makaman wannan mahabba wannan kuɗa yana ta faɗar gashi gashi gashi. Kullun ya amalu ala shakilati
فربكم.
alabi man huwa ahda sabila. Yaqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.